كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna daren 25, ɗaya daga cikin darare da ake fatan dacewa da daren Lailatul Qadri, daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Daren da Allah yake cewa Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri dare ɗaya ne tak, amma ya fi watanni 1000 alkhairi. Watanni 1000 da babu Lailatul Qadri a ciki, to daren ɗaya ya fi wata 1000. Dare ɗaya ne tak, amma ya fi shekara 83. Dare ɗaya ne tak, amma saboda albarkan shi ya fi dare-dare 30,000. To Allahumma waffiqna liqiyami lailatul qadri imanan wa ihtisaba. Kuma da izinin Allah abin yana da sauƙi, inda kai sallar asuba cikin jama'a to za a baka lada kaman ka tsayar da dukkan daren. Kaga ko tun daga safe ake fara ake. Ka zo kai sallar isha cikin jama'a banda kailula, shi ma za a baka kaman kayan rabin dare kana sallah. To sai kuma ka tsaya tare da liman har aka ƙara sallah. To maybe liman ya yi raka'a huɗu ne, khalas, kaga a sauƙaƙe kowa ya je cika sauran a gida, kaga babu iskali ke. Mun yi raka'a huɗu muka yi sallama, ka yi sallah tare da liman ko baka yi ba? Na yi. To shi ma za a baka kaman ka yi daren gaba ɗaya. To sannan kuma ka zo ka sake tsayawa da daddare, maybe sai ka cika sauran cikutan, cikon. Mana za ka yi raka'a huɗu sai kuma ka yi biyu sai ka yi ɗaya. Jika ya zama nawa kenan? 11 ke. Mana kada mu ƙetare sunnar, mu zama dai within sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka dace insha Allah. Kuma ga yanayin maybe yadda yake nunawa akwai ɗan iska iska haka. To Allahu a'lam. Zuwa an jima a samu ruwa, kaga shikenan sai mu dukufa kawai. Ka ta neman arzikin Allah, ka ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah mai girma da kuka samu dace fi duniya al akhirah. Karatu mu ya zo ƙarshe, kuma muka duba mafi yawanci abin da za mu yi yau maimaicin wayansu karatuttuka ne da suka gabata, kama daga aya ta 101 zuwa aya ta 103. Za mu ji abubuwan da muka karanta a baya ne suke sake maimaituwa. Allah ce qulin zuru.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah ya ce qulun zuru, qulin zuru, mana tafakkaru. Qul ya Rasulullah li kuffari Makka wa ghayrihim unzuru, yani tafakkaru wa'tabiru madha fi samawati wal ard, me yake sama da ƙasa cikin ajaib sun'ihi, abubuwa masu mamaki da Allah mai girma da kuka ya halitta a sama. Qul inzuru madha fi samawat. Yanzu madha fi samawat, muna da su kansu saman. Madha fi samawat, muna da ash-shams. Madha fi samawat, muna da al-qamar. Madha fi samawat, muna da an-nujum. Madha fi samawat, muna da as-sahab. Shi yana was-sahabil musakhkhari, zai fi baka mamaki. Was-sahabil musakhkhari, sai Allah ce bainas sama'i wal ard. Shi ba sama yake ba, shi ba ƙasa yake ba. To kaga wannan lallai Allah yana cewa mu yi tunani. Qul inzuru madha fi samawati wal ard. Me yake ƙasa na duwar wasu? Me yake ƙasa na ruwa? Ka duba yanzu a tona ruwa bohol can ƙasa kuma sai a samu ruwa.
Kaga da ba gane ba sai rijiyoyi ko? A wata unguwa wai sunanta unguwar rijiyoyi, a ta tona rijiya. Kamar yanzu an tona bohol ɗaya, khalas, ya wadatar. Kaga wannan shi ma yana daga cikin me? Abin da yake ƙasa. Abin da yake ƙasa, mu duba na tsirrai. Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana mu duba tsirran da suke ƙasa. Allah ya tsar ya fitar ya saukar da ruwa, anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kuma fa ambatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba. Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum. Qul inzuru. Yanzu Allah yana nufin mu yi tafakkuri ke. Da wannan suratu Ali Imran, wannan ayan ta ƙarshe ƙarshe, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kenan qul inzuru yani tafakkaru wa'tabiru madha fis samawati wal ard. To sai Allah ya ce wa ma tughnil ayatu, kama ayoyi na Allah ba sa wadatarwa, wan nuzuru, da gargaɗi, an qaumin la yu'minun, ga mutanen da ba su da imani. Mana duka wannan afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wannan ga mai imani shine zai samu ƙarin imani. Wa ila samai kayfa rufi'at, kai tafakkuri mana, wannan mai imani zai sake ƙara imani. Wa ila aljibali kayfa nusibat, yanzu jibal sun zo sun shiga tsakanin sama da ard, amma ba al'adan haka yake ba. Sama yana zuwa tare da ard a haɗe, amma nan sai ce sama sai duwar wasu sai ƙasa. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. Yanzu Allah yana kiran mu zuwa tafakkuri ke tadabburi. Qul inzuru madha fi samawati, madha fi samawati wal ard wama tughni al-ayatu. Ayat mana ayoyin Allah, ayoyi da Allah mai girma da kuka yake sa mana su daban-daban daban. Wan nuzur, da kuma gargaɗi, wannan baya wadatarwa an qaumin la yu'minun, ga mutanen da ba su da imani. Ko da safe ma da rana kenan mun karanta itibar, lura. Da wannan mu duba uslubin Qur'ani, yadda Qur'ani yake jawo hankalinmu wajen lura. Shine da ce ga wani karatu da muka yi 17 ga watan Ramadan 1436 a ƙarƙashin afala yatadabbaruna alquran, tadabbur, lura. Walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To lalle uslubin Qur'ani yana nan a cike da lura. Mu dinga lura, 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 lura. Ga hanyoyin da Allah ya bi wajen ya nuna mana mu dinga lura, mu zama masu hankali. Hanya ta ɗaya, alhassul mubashir ala tadabbur. Directly ko a ce mu lura. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ce liyadabbaru ayatihi, sai ce wali yatadhakkara man ulul albab. Kenan ba zunzurutun karatun kawai. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ba kawai na iya tilawa shike, iya tilawa ba shi ba ne, tadabburi. Da wancan ayan ma Allah ce am ala qulubin aqfaluha, ko zukatan ne aka sa musu kuful. Me kuful? Kwado aka kulle. Uslubi na biyu, tawjihul khitab li ashabil uqul wan nuha. Sai ka ji Allah mai girma ɗaukaka yana magana da ma'abota hankali. Ayan da muka karanta, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari, sai Allah ce la ayatin li ulil albabi. Lalle akwai ayoyi ga ma'abota hankali. A suratu Taha Allah ce kulu, bayan da Allah ya kawo mana tsirrai da kuma abin da ya shafe su, ce kulu, ku ci, war'au an'amakum, kuma Dabbobin kuma ku yi kiwon su akan abin da ya fito daga ƙasa. Kaga mu muna ci, su ma suna ci ke. Inna fi dhalika, sai Allah ce la ayatin, amma ga suwa? Liulin nuha. Ka duba yadda Allah ke canja larabci. Kaga ya ce wal yatadhakkara ulul alba a suratu Ali Imran, ya ce la ayatin li ulil alba. Anan kuma yake cewa inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha. Abu na uku, Allah mai girma ɗaukaka yana kawo uslubin darbul amsal, buga misali. Allah mai girma ɗaukaka yana kawo misalai ne don mu kasance mu wa'azantu. Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah yana buga misalai don mu wa'azantu. Kaga ana so mu kasance muna lura ke. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ka duba ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Sai Allah ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi, saboda me? La'allahum yatafakkarun. Kaga ana buƙatar mu kasance masu tunani. Amma mu tunanin mu mafi yawanci, ya za mu samu kuɗi, ya za mu samu duniya, me zan taɓa ya zama kuɗi, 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 kuɗi. Fitinan wannan al'umma shine kuɗi. Maza kuɗi, mata kuɗi. Ba yau kasuwa ba, kowa tana ƙoƙari ya za ta samu gyaɗa da sauƙi. Ai kagan an samu gyaɗa, masha Allah, 30,000 ko 29,000 gyange guda ɗayan an ɓare, a insha Allah za a samu kaza da kaza. Eh, kuma ga addu'an shiga kasuwa bata iya ba. Miliyoyi ne a can, nan kuma tana maganar nawa, riban nawa nawa. Malam Idris, riban nawa ake samu a gyangen gaba ɗaya? 4,000. Ka gani, 4,000. Kenan aikin duniya duk wahala ne wallahi. Amma aikin lahira ka ji kana buga addu'an kasuwa miliyan, a kan kare ma kurakure miliyan, a ɗaukaka ma daraja miliyan, a gina maka gida cikin gida aljanna. Sharp sharp. Da wannan kenan Allah mai girma ɗaukaka yana kawo mana don mu samu me. Amma ba na ce sana'an gyaɗa ba kyau ba. A'a, ina nuna maka in ka gwada duniya da lahira, duniyar gaba ɗaya gidan wahala ne wallahi. Duniyar gaba ɗaya gidan wahala ce. To Allah ya raba mu da wahalar duniya. Kuma dole sai an yi wahala a same ta. In ka zauna ka shanta ke, to wa zai baka? Uslubi na huɗu, uslubin da zaka samu ayoyi Allah yana cika su da me? Mu hankalta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Kaga ko? Mana kenan Allah mai girma ɗaukaka yana buƙatan mu kasance masu hankali. Da ma za mu kasance masu hankalin, bi iznillahi ta'ala mun ci nasara. To wannan wayansu uslubai kenan na Qur'ani. Da wannan ka duba kissoshi da Allah yake kawo mana a Qur'ani. Kissoshi. Ka duba kissan Annabi Musa lokacin da mutanen suka zo suka ce an kashe musu ɗan uwa. To Allah da ya kawo mana kissan sai ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Dan mu hankalta. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka ayoyi, wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat la'allakum tatafakkarun. Sai ka ji la'allakum tatafakkarun, la'allakum tatadhakkarun, la'allakum tattaqun. Ka duba Allah mai girma ɗaukaka ya ce afala yanzuruna ila al-ibli, da kuma awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi. Kaga awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah ya ce afa su duba sosai mana.
To kaga kenan Allah mai girma ɗaukaka yana kiran mu zuwa ga me? Zuwa ga tadabburi. Da wannan ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba ne wajen tadabburi. Yace shayyabatni hudun wa akhawatuha, suratu Hud da ƴan uwanta, saboda tsaban karanta ta da kamar irin suratul Waqi'a, wal mursalati urfa, amma yatasaalun. Kan sai liman ya karanta maka amma ma baka ji komai a zuciyarka wallahi, komai. Shi din ma bai ji komai ba, ballanta kai komai ba za ka ji. Amma ka ganda mana tadabburi, shi din ma yana tadabburi. To okay, inna yawmal fasli kana miqata, inna yawmal fasli kana miqata. To yanzu ya gane me yake karanta ke. Amma inna yawmal fasli kana miqata li taghina, Allahu akbar. Me ka gane? Shi me gane, ballanta kai me ka gane? Amma za ka gan yana karatu da a hankali a hankali, to sai ka ga masha Allah abin yana caji. Yanzu wayar ka ɗin nan, waya da bature ya kirkiro, ai babban babban wa'azi ne a nan. Yanzu ya cajin ta yake, kana sawa sai ya ci gane? Kaga sai ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, sannan sai can ya ce maka full charge, an gama. To mu ban ba ma tadabburin Qur'ani ba, abin da za mu samu wallahi. Shayyabatni hudun wal waqi'a wal mursalati wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. A wani riwaya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha qabla al-mashibi. Hadithin na kwafo shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, inda na kwafo number shine 3721. Shayyabatni hudun wa akhawatuha qabla al-mashibi. Suratu Hud da 'yan uwanta da suke maganan kiyama kiyama sun sa in yi furfura kafin lokacin furfura na yi. Kaga tadabburi, lura. Ibn Mas'ud ya ce ya Rasulullah, in karanta maka Qur'ani bayan kai aka saukar ma Qur'ani? Ce eh, ina so in ji daga gurin wani na ne. Da ya fara karanta mai Suratul Nisa'i har ya kai fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika. Kaga kamar ya tabba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bika ala haula'i shahida. To karatun ya ratsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hasbukal an, hasbukal an. Kaga mu ne sai dai mi kabara ko wa kabbiru takbira, Allahu akbar, shike. Amma kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun yana ratsa shi, yana ratsa shi, kuka kawai yake. Tamma kaga mu za mu yi karatu shekara nawa baka taɓa ganin wani yayi kwalla ba, saboda karatun daga baki ne kawai, baya kaiwa ina, baya kaiwa zuciya. Wallahu musta'an. Abu Dhar ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare da aya ɗaya, bi ayatin hatta asbaha yuraddiduha, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Da aya ɗaya aka yi tahajjudin gaba ɗaya. Kaje ce hatta asbaha, qama annabi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin hatta asbaha yuraddiduha. To shi Abu Dhar yana ina kenan? Yana ina ya ji? Eh,
Bayan manzo Allah.
To yana ina ne? Allahu alam. Kai dai ka ce bayan manzo Allah. Kana da hadisi da ya nuna bayan manzo Allah yake? To amma dai kaji ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. To inda yana gidan shi ne ya zai gano manzo Allah ya tsaya da aya ɗaya? Mana yana da kusa kusa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan mu kama tadabburi, bi idnillahi ta'ala za mu samu abin da Allah yake so mu samu. Abubuwan da za su taimaka mana akan tadabburi, mu san Allah tukunna, mu san girman Allah. Abu na biyu, at-tamahhul wa ta'anni inda al-qira'a. Ka dinga karatu a hankali a hankali. Yanzu kana so ka ji karatu a hankali a hankali, ka saurari kamar irin Mahmud Khalil Al-Husaini. Zai ci gaba ne ko okay, karatu a hankali a hankali.
Ka saurari karatun Al-Hudhaifi, zaka je yadda yake rera shi, masha Allah, karatun zaka je yana maka ci aji. Don Allah ce warattilil qur'ana tartila. Sannan abu na uku, fahimtar shi kanshi Qur'ani da fahimtar ma'anonin Qur'ani. Domin yanzu liman yazo yana ta cewa yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Kaga ban gane me yake faɗa, ce aliman yake ta maimai ne ko karatun ya tsaya mai ne. Kaga kai karatun kake cewa ya tsaya mai, shi kuma akwai abin da ya tsaya mai a zuciya. Jahannama ake kira, yawma naqulu li jahannama, kin cika? Allah ta ce, Allah ya ce, za ta ce ya Allah akwai ƙari ne? To fahimtar abin da muke karantawa zai taimaka mana wajen me? Tadabburi. Abu na huɗu, kyautata sauti wajen karatun Qur'ani. Kaga yadda gardawa suke yi, kai sai a hankali. Zaka yi wani irin karatu da suke yi, karatun gaba ɗaya ba nutsuwa, shi kanshi alaramman ka duba ba nutsuwa. Wani irin karatu ne yanzu suka ɗauko yau mana ƙulu li jahannama, zai ce jahannama harajinta shine akwai jahannama guri kaza, jahannama guri kaza, jahannama guri kaza. Sai kaga yana ta wani rangwada, yana ta wani to wannan irin karatun Qur'ani ne. Kuma ya haddace duka wata jahannama da take Qur'ani, amma bata mai tasiri a cikin zuciyar shi. Amma a harshen shi dai jahannama tana nan, ko ina Qur'ani ka kira ta zai kawo maka ita. Kai ka ce application ne, kana danna jahannama, kana gama typing in daidai ne ka ce babe an gama. Duk wata jahannama za ta har wannan ma baka nema za ta kawo maka shi. Ya kamata muna kyautata karatu da sauti, a mu kyautata sautinmu da Qur'ani. Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Abu na biyar, fahmu lawazimin nas. Ka dinga fahimta wannan nassin na Makka ne ko na Madina, ita suran me take karantarwa. To wannan zai taimaka maka wajen me? Zai taimaka maka wajen tadabburi. Amma abin ba kowa Allah yake ba. Zaka ga wani yana da saukin tadabburi, wani kuma shi ba ruwan shi. A karanta jamuje ne kawai, jamuje kai, jamuje, khalas. To kaga jamuje, to ina za fahimta? Fala haula wala quwwata illa billah. To wannan babban abin da muka fa'idantu da shi a wannan aya kenan. Qul inzuru, yani tafakkaru wa'tabiru madha fi samawati wal ard. Don wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi da daddare, kaga yana kallon sama, yana goge bacci a idan shi, sai ke karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli, yana tadabburi ke, wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, kaji ko, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. To wayannan ayoyin, wailun liman qara'aha, azaba ta tabbata ga wanda zai karanta kuma bai lura da me yake ciki ba. Kaga daga subhanaka faqina azaban nari, ya kamata in fara shiga hankali na. Subhanaka faqina azaban nar. Allah ya sa mu dace. Wannan dangane da aya ta 101 yake. Sai Allah ya ce fa hal yantaziruna,
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allah ya ce fa hal yantaziruna, to me suke jira ne na azaba? Fa hal yantaziruna, me suke jira? Allah ya ce illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim, sai kwatankwacin kwanakin da suka wuce kafin su. In suka duba, Adawa sun zo sun wuce, Samudawa sun zo sun wuce, ƙaumu Nuhin sun zo sun wuce.
Ka duba addu'an da Annabi Nuhu ya musu, khalas, Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Musa alayhi salam, Fir'auna da mulkin shi da rundunar shi ya zo ya wuce. To wannan su ma me suke jira? Illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim. Allah ce qul, ka ce musu ya Rasulullah, fantaziru, halakar da ku. To kaga kenan alƙawarin annabawa tabbas tabbas ne. Duk in suka nema zai ce to ku jira, Allah mai girma da kuka yana kawo muku azaba. To wannan shine ƙarshen ƙarshe. To amma kafin haka ana so su tuba. In ba su tuba shine azaban za ta zo musu. To sai Allah ya ce summa nunajji.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce summa nunajji rusulana wallazina amanu. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya tseratar da manzannin shi ɗaya kenan. Wallazina amanu, kuma Allah ya tseratar da masu imani. Kaga maganar tsira ga masu imani abu ne mai muhimmanci. Allah ce kadhalika haqqan alaina nunjil mu'mini. Wannan haƙƙi ne a gurin Allah mai girma da ɗaukaka, nunjil mu'mini, ya tseratar da mu'minai. To kaga kenan muna buƙatar mu sake darasin da muka yi, yaya Allah yake tare da mu'minai. Kuma imanin nan da yayi a Qur'ani Allah bai gaji da maimaita mana shi ba. To yana da cin usulubin Qur'ani maimaita muhimmancin imani. Allah mai girma da kaka ya ce a nan kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Ka duba faɗin Allah mai girma da kaka kissan Annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, fastajabna lahu fanajjaynahu min al-ghammi. Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka Allah yake tseratar da mu'minai. Kaga wa kadhalika nunji, nan ji akwai ya a gurin, amma nan akwai ya. Kadhalika haqqan alaina, ya ce nunjil mu'minin, nunjil mu'minin. Imma wannan kira'a kenan, nunjil mu'minin, kira'an Hafs. Amma sauran suna karanta shi nunajji, nunajjil mu'minin, nunajjil mu'minin. Haka Allah yake tseratar da mu'minai. Kuma Allah ce wa kana haqqan alaina har yanzu nasrul mu'mini. To su waye mu'minan nan da Allah ke ta ce haqqan alaina nunjil mu'minin, kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, ko haqqan alaina nasrul mu'minin? Okay, dole sai mun cika su waye mu'minan kenan. Wannan siffofin mu'minai mun sha wuce su ba so ɗaya ba so biyu ba. Ko a wannan shekarar ma mun wuce siffofin mu'minai. Yanzu kana son siffofin mu'minai sai ka je wace sura da wace sura. Oke, da rana mun karanta Suratul Nur, kuma Allah ya sake gaya mana siffofin mu'minai. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ce ulaika humul muflihun. Mu'minai. Sannan a can ƙarshen suran kuma ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Za mu zo kan aya insha Allah. Yaya siffar mu'minai? Kaga Allah yana ta gaya mana ya mu'minai suke. To Suratul Nur ta yi capturing yaya siffofin mu'minai. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka ce wa mu'minai su dinga rintsa ganinsu, Wa yahfazu furujahum, su dinga kiyaye farjojinsu. Zalika azka lahum, wannan shi yafi tsarki gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai wa qul lil mu'minati, kaga lil mu'minina, sai wa qul lil mu'minati. To za ka yi capturing siffofin mu'mini a Suratul Nur da kuma suran da take gaba da ita, Suratul Mu'minun. A ita tun daga farko ma qad aflahal mu'minun, sai Allah alladhina hum walladhina hum walladhina hum walladhina hum. A kama a Bauchi na ga tafsirin da suke kenan, Suratul Mu'minun, tafsirin Dr. Thani ke, Suratul Mu'minun. Kaga kenan maganar imani in an yi a nan, ayi a can, ayi a can, ayi a can. Maybe Allah yana son mu da rahama ne, a ta gaya mana sifofin mu'minai. To amma dai kaman Allahu alam, a karanta ne a ji daɗi ko kuma a yi kabbara a tashi a bar su. To amma yana da kyau ɗauka ina sa su a aikace. Suratul Anfal ta yi capturing mu'minai, bal ma gurin Allah ya akkada ula'ika humul mu'minuna haqqa har sau biyu a sura, farko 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 da can ƙarshe, mu'minuna haqqa. A Qur'ani ba gurin da Allah ya ce mu'minuna haqqa sai a guraren kawai. Amma dai wayannan su ne muttaquna a wannan akwai, amma nan mu'minuna haqqa sai nan Suratul Anfal. To Suratul Tauba ita ma ta yi capturing yaya mu'minai suke. To kaga kenan suwaye mu'minan da Allah mai girma ɗaukaka yake ba su nasara? To kaga sai mu bi, okay, su ne su kaza su kaza, at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillah. Allah ce wa bashiril mu'minin, ai bishara ga mu'minai. Kaga masu yawan tuba, masu yawan bautan Allah, masu yawan yawan godiya, masu yawan yawan azumi, masu yawan ruku'u, masu yawan sujjada, masu yawan umarni da kyakkyawa, masu yawan hani akan mummuna, masu yawan kiyaye dokokin Allah. To Allah ce ayi bishara ga mu'minai, ayi bishara ga mu'minai, wa bashiril mu'minin. To Allah mai girma ɗaukaka yana ya sa muna daga cikin mu'minan da ya ce a musu bishara. Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Lura da Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Wannan haƙƙi ne a gurin Allah, yana tseratar da muminai. Kaga kenan idan mumini ya shiga damuwa, wa yake tseratar da shi? In mu shiga damuwa, wa za mu koma gurin shi? Allah. Musamman a nan kissan da kuma kissan Annabi Yunus alayhi salam. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk wanda yake damuwa ya kama wannan addu'an sadidan. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka Allah yake tseratar da mu'minai. To kaga yanzu mu ɗauka ɗaya, mu maimaita karatun da muka yi, domin babu baka isa ka ce baka da bukatan imani ba daidai da tsarfata aini. To kana cewa baka bukatan imani sai daidai da tsarfata aini sai aka cire ranka. Wala haula wala quwwata illa billah. Don nan kake cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Daidai da tarfata ainin kana bukatan imani. Yanzu Allah yana tseratar da muminai, Allah ya tseratar da mu. Musamman ka duba Najeriya. Eh, yaya Nigeria at 2024 da kuma Nigeria at 1980s, Nigeria at 1990s, ai akwai bambanci wallahi, rugu-rugu ma sosai. Nigeria at 1980s, a lokacin ne zaka ga ba a shan ruwan Lipton, sai ruwan tea mai kauri. An gane mai kauri? Lokacin muna yin firamare, mu muka san ake hada mana tiya, mu muke shan tiya lokacin. Wallahi babana ba mai kuɗi ba ne, amma zaka ga katan katan na Peak milk.
A falo kuma fa, ba a store ba. Bournvita katan katan gashi nan a falo. Kai an haɗa maka wannan tin har ka je makaranta ka dawo ba yunwa wallahi. Kamar yanzu duk harkar yunwa ce. Eh, wai sachet na Milo, sachet na Ovaltine, sachet na Peak Milk. A da yaushe ake siyan wani sachet? Babu. Kuɗi kaɗan sai ya siya maka abubuwa mai yawa. To kaga dai yanzu Najeriya tana buƙatar me? Tana buƙatar tsira. To tsiran dole sai mun dawo mun gyara ne jama'a. Amma ba mu gyara imanin mu ba kuma muna buƙatar wai Allah ya gyara mana, ba a haka. In muna buƙatar fala, hanyar me? Imani. Qad aflaha almu'minun. Muna son mu zama mafifita, shi ma hanyar me? Imani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Muna so mu zama waliyan Allah, wace hanya za mu bi ne? Wali shi naɗa shi ake yi ne da timemar rawani? A'a. Da alkyabba? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. In muna so mu shiga cikin wanda la khawfun alaihim ta hanyar mai imani, wanda la wala hum yahzanun, duka dai hanyar imani ne. Innal ladhina amanu, ajibu, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In muna buƙatan gafara ma, hanyar mai imani. In muna buƙatan al'ajrul azim, hanyar mai za mu bi? Imani. In muna buƙatan rahma, ulaika sayarhamuhumullahu. Confirm. Wace hanya za mu bi? Hanyar wal mu'minuna wal mu'minatu za mu bi. Ba'dhum awliya'u ba'd. Muna buƙatan Allah ya gyara sha'aninmu, wace hanya za mu bi? Babbar hanyar shine imani. Amma ba za ku gane kuskurenku, za ku dawo ku same mu. Ai ƙuri'ar mu ‘yancinmu. Sai dai ku sake zaɓen tumun dare wallahi. Ƙuri'ar ku ‘yancinku. Wallazina amanu wa amilus salihati, kaji ko, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim. Allah ce wa aslaha balahum, sai Allah ya gyara al'amuransu. Da kuma ya allazina amanu taqullah, kaga imani tsoron Allah. Kaga yanzu mu imani, mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu bi abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Allah zai gyara mana. Kamar ƙuri'ar mu yancin mu, ba ƙuri'ar yau aka fara ne? Demokradiyyar shekara nawa kenan? A kaga akwai na Obasanjo ko? Ya ci tenuwa nawa? Biyu. Daga nan kuma sai wa? Yar'Adua. Da shi da Jonathan dai sun cinye tenuwa ɗaya. Ɗaya ne ko? Biyu ne? Ok, sun waru biyu. Kaga shekara 8 plus 8. To Buhari ma ya wawuri shi ma biyu ne ko? Ba wanda zai hau ya ce wai ɗaya. Babu. Wannan gidan fala haula wala quwwata illa billah. Wallahi ko ni ko kai ya ce ku zaba ku ƙara. Insha Allah za mu muku titi. Kuma ga hanyar Kaiama nan tana nan. Kaga duka yanzu tun kafin Obasanjo hanyar Kaiama ba ta nan. Kuma ba san akwai hanyar ba ne? Sun sani, da ma ta gyaru ne. Sai dai mutum cewa Allah ya gyara, Allah ya gyara. In muka dage insha Allah, Allah zai gyara. To yanzu wa yake kai? Ok, shi ma da yake kai zaka ji ya ce sai huɗu zai yi. Amma dai kuna son ya huɗu? Eh, Muslim Muslim ne ba, huɗu huɗu. Jikin kowa ya fara gaya mai tun yanzu. Eh, kamar yana nuna cewa ba za ku zaɓe shi ba ke. To Allah ya mana zaɓin alkhairi. To muna buƙatar Allah ya gyara mana. Wallahi imani shine za mu bi. Ya allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kuma mu daina yarfe. Yuslih lakum a'malakum. An gama. In muna buƙatar shiriya, wace hanya za mu bi? Imani. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Muna buƙatar Allah ya ƙaunace mu, wace hanya za mu bi? Imani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Muna buƙatar aljanna, kai wace hanya za mu bi? Babban hanyar imani.
Zaka ji innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa. Kaga kina imani shi zai kai mu wancan. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adn. Ka duba yanzu al'amuran mu sun lalace da yawa. Albarka ta yi ƙaranci. To in muna so Allah ya ɗan gyara mana albarkatun da suke a Najeriya a da su ɗan dawo, ba wai su dawo gaba ɗaya gaba ɗaya ba. Wace hanya za mu bi ne jama'a? Imani da tsoron Allah. Ka duba dai kuɗin Najeriya a da, wanda cije ba ni receipt, ga receipt ɗin ma na ɗauki hoton shi. Wai an biya kuɗin aikin hajji 15 ga watan 9 1975. Duka duka wai kuɗin aikin hajjin zuwa da dawowa gaba ɗaya gaba ɗaya naira 284 ko? Naira 284 shi kenan. Wanda maybe ranar kasuwa, daga can gaban kwasta-kwasta ɗin nan, su ɗan shigo da kai can wajen park park ɗin nan, za su yi 300. An gama. Wanda wannan shine kuɗin Makka da zuwa da dawowa. To ina albarkan yanzu? Ka duba kuɗin Najeriya yanzu dala ɗaya sai a ce maka wai naira 1,000, 1,500, gwargwadon tashinta da saukanta ne. Sai a ce to yanzu aikin hajji, ka duba dai aikin hajji 1975, 280 da bai kai 300 ba, to mu bar shi ma 300 kawai. To yanzu ba wai miliyan 3 ba, miliyan 8 ake magana, miliyan 8 ko zuwa ko bari. Ina albarka yake? To kaga ta ina mu za mu ce wai dala ce take tashi, dala ce take tashi. Akwai matsalolin daga gurinmu ne. Mu gwada imani da tsoron Allah, mu ma sai Allah ya shooting kuɗinmu, sai kaga naira ta tashi. Ce a duniya naira ta tashi, dala kuma sai ta yi ƙasa. Mu gwada imani mu gani. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kadzabu. Khalas. Jiki magayi, baba ya ce mana jiki magayi. Daman da zai tafi ce wanda shi ya je ya kiwon dabbobin shi ya fi mai lura da 'yan Najeriya. Baba ya caka mana magana. Wai yanzu dabbobi, a lura da dabbobi, kula da dabbobi sun fi kula da 'yan Najeriya? Me baba yake nufi kenan? Mana dabbobi sun fi mu sauƙin sha'ani ke. Kuma ka duba tabbas, tabbas. To gashi nan dai, gwanda jiya da yau, gwanda jiya da yau. Muna buƙatar mu tsira daga hasara, wace hanya za mu bi ne? Imani dai. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Muna buƙata mu kasance tare da salihai gobe kiyama. Wace hanya za mu bi? Imani. Wallazina amanu wa amilus salihati. Muna buƙatar nutsuwan zukata. Yanzu ka duba yawanci ba nutsa muke ba. Yawanci zaka mutum yana tafiya shi kaɗai yana magana, yana magana, a burkice muke da yawan mu. To Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Muna buƙata Allah ya kankare mana kurakure, wace hanya za mu bi? Imani. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'ati. Muna buƙatar nagartacciyar rayuwa ko ba kuɗi a hannunmu, wace hanya za mu bi? Imani. Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Muna buƙatar aminci, wace hanya za mu bi? Imani. Yanzu ka ce za ka shiga can ciki, ba kusa-kusa ba, can cikin nan gurin, can can can, kai ma ka sani ai jiki magayi. Amma ka ga da yaya kai tsaye za ka iya tafiya, ko kai za ka iya shiga. Amma zuwa yanzu ba, ko ma za ka shiga ɗin, wallahi zuciyarka tana gaya maka ka yi a hankali, ka yi a hankali, ka yi a hankali. To kaga ina aminci? In muna buƙatar aminci, babban aminci hanyar imani. Za mu zo mu karanta a cikin wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Amma su Allah ya ma alƙawari wanda suke imani da aiki na gari. Kuma ya siffan mutanen yake? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Amma zaka shiga daji ka je ka sa wayansu layu da wasu guraye, khalas, lokaci kaɗan ne. Yanzu ka isa ka sa gurayen ka da layun ka shiga mu gani, sa ka shiga. Kaga ko mu tabbatar da imani da tauhidi, sai Allah ya amintar da mu. Ka duba mu arewacin Najeriya, me yake damun mu? Ƙarancin zaman lafiya. To in ka duba ƙauyuka ƙauyuka da birane, mun ƙware wajen mai tsafi. Ƙur'ani ne yake tsafi da shi ba. To kuma sai Allah ya bar mu haka. Ina wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. To lalle muna buƙatan aminci. Wace hanya za mu bi? Imani. Muna so ma mu zama mabota hankali. Wace hanya za mu bi? Imani. Fattaqullaha ya ulil albabil ladina amanu. Muna buƙata Allah ya dada mu, wace hanya za mu bi? Imani. Muna buƙata mu tsira daga wuta, wace hanya za mu bi? Imani. Muna buƙatan Allah ya ɗaukaka mana darajoji, wace hanya za mu bi? Imani. Muna buƙata kada Allah ya tozartar da ladadakin mu, wani hanya za mu bi? Imani. Final final, muna buƙata Allah ya tabbatar da mu lokacin da za a mana tambayoyi a cikin kaburrukanmu, wace hanya za ka bi? Imani. Ba wai ka kasance PhD holder ko kana da qualification kaza da kaza, ko kai associate prof ne, ko kai professor ne, amma tambayar da za maka kaji in baka da imani, wallahi ba za ka yi amsa ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Kawai ba professors Allah yake tabbatarwa ba, masu skills a'a, ba tsofaffin shugabannin ƙasashe ba, a'a. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. To Allah ce thumma nunajji rusulana wallazina amanu, wallazina amanu. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ya ce haka nan haƙƙi ne gurin Allah mai girma da ɗaukaka yake tseratar da suwa, yake tseratar da mu'minai. To Allah mai girma da ɗaukaka ya tseratar da mu. Mala yake cewa a nan fiqhul haya wal ahawil ahkam. Wannan ayoyin me suke nuna mana? Wujubun nazari fi dalail samawiyya wal ardiyya. Domin qulin zuru umarni ne, wal amru yaqtadi al wujub. Dole zauna kawai duba saman nan ya Allah ya lice ta, ko ke ƙasa ya Allah ya lice ta, dan san wane ne mahalicci na. To fa'ala an-nas al-i'tibar wan nazar fil masnu'at. Abubuwan da Allah ya halicci rana. Yanzu mu duba zuwa gobe da safe ya rana za ta fito, sai ka iya gane ma okay ka dace da ran Lailatul Qadri ko ka yi shirme ne. Zuwa gobe da rana da safe ke. Yanzu rana ta fito garau haka, to mana wannan daren ba daren Lailatul Qadri ba ne. Amma ka ganta ta fito limlim, to daren ya zo ya wuce kenan, fala haula wala quwwata illa billah. To ka dinga lura ya rana take faɗuwa, ya rana take zuwa, ya rana dare yake zuwa. To sannan kuma sunnatullahi ta'ala inda iqa'il azab ash-shamil, sunnar Allah wajen azaba shine inja'ur rusul wal mu'minina ma'ahum. In Allah ya kwararo azaba, sai Allah ya tseratar da manzanni da wanda suke tare da manzannin, kuma Allah ya hallakar da kafirai wanda suke batattu. Kuma koda kana da alaka da annabin Allah, ba ruwan shi wai kana da alaka. Za mu zo mu karanta kissan annabi wa Nuhu alaihi salam. Ga ɗan shi ne, amma kuma ina ɗan ya zama hallakakke, ga matar shi ta zama hallakakkiya. Allah ba ruwan shi wai kai waye babanka. Wani malamin ce wai ba kun san babana kuwa, to waye baban naka, me yake da shi? Allah ba ruwan shi wai waye babanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatima, wallahi ki ceci kanki daga wuta, ba zan iya tsinana miki komai gurin Allah ba mai girma da ɗaukaka.
To Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniya wal akhirah. Maybe za mu dakata a nan, muka zo qul ya ayyuhan nasu zuwa qul ya ayyuhan nasu ke, sai ya rage mana aya ɗaya tak, wattabi ma yuha ilaika. Ke kaga za mu karkare da magana mai muhimmanci, alittiba. Ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya ce ya bi, ba ya kirkira ba. To in har Allah ya ce manzon Allah bi, to mu kuma yaya kenan? Sannan wasbir, kai haƙuri. In har manzon Allah ya ce ya haƙuri, to mu kuma yaya kenan? To karatunmu insha Allah zai karkare da maganan wattabi ma yuha ilaika wasbir. Za mu rakkaza akan wasbir, kai haƙuri, hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Kenan karatunmu na gobe, qul ya ayyuhan nasu. To za mu sake browsing mu ga duba qul ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu a Qur'ani. Akwai qul ya ayyuhan nasu ko? Da wannan kafin zo sai ku duba mun karatun, ko dai duba kayana ne? In duba kayana shi yafi sauƙi. Amma dai qul ya ayyuhan nasu sosai a duba mana, da kuma ya ayyuhan nasu. Oke, ya karatun yake a Qur'ani yana da muhimmanci. Sakonnin da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, yana da muhimmanci sosai. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Malam, akwai tambayoyi kamar hakan nan. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa shi ne yake fitar da wato zakar kono wa jama'ar gida, sai kamar yana babban ɗa kenan, to har da na mahaifai da sauran kannai kan fitar musu. To aka samu ɗaya daga cikin 'yan uwan nasa kuma ba musulmi ba ne. To ko ya halatta shi ma ya fita ya haɗa da shi a fitar masa da zakar?
To an ji tambaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kamar shine babba a gidan yana fitar da zakkan fidda kai. Ana ce mata zakatul fitri. Amma gargajiyance ana cewa zakkar kono. To ko me konan? Eh, zakatul fitri. To ita wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta sa'i ɗaya akan babba da ƙarami, namiji da mace, minal muslimina, cikin musulmai. To kaga ɗan uwan da ba musulmi ba ne kenan, ina hikima a fitar mai da watan zakatul fitri? Abdullahi ibn Abbas ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhuratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fallanta sadaqatul fitri, ya zama tsarki ne ga mai azumi. Kaga wanda ya azumi shine zai zama tsarki gare shi, sannan kuma ya zama hikima na biyu shine ciyar da miskinai. To wannan yana kan musulmai ne, baya kan wanda ba musulmi ba. Amma ciyarwa kawai umuman, to wannan zai iya shi ma ya ciyar da koma waye. Kuma abin mamaki in ka duba su wanda suke ba musulmai ba, wani lokaci sun fi musulmai ƙoƙarin ciyarwa. Abin mamaki in ka duba can garinmu za ka ga abin mamaki da abin takaici. Idan za a samu kafirai za su zo suna ciyar da musulmai, kuma za a yi gungun mutane a gaban masallaci kuma suna haske kyamara wai suna ciyarwa. In an tara maka almajirai, yanzu an yi kuwa, ba abin mamaki ba sai ka samu almajiri 1000 a gurinmu ba, almajiri 1000 tsakanin makaho, gurgu da ɗan gurgu-gurgu. Shi ba gurgun ba ne amma ya mai da kanshi mai gurgu, makaho, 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 ga sunan dai. Abin mamaki ya kaga sun fi mu ƙoƙarin ciyarwa da bayarwa. To wannan babu zakka a kan shi, kai ma ka wahalar da kanka ce za ka fitar ma da kafiri mai zakatul fitri, wallahu a'lam.
Na'am. Sai tambaya ta biyu, malam, wanda ke cewa abin da kafiri ne abin da ya mutu, to sai aka samu danginsa sun wai sadaka suka kawo musulmi a halin zaman makoki da suke, musulmi su karɓi wannan abincin da suka kawo su ci?
Su musulmai ne suka
A'a, arna ne aka wa rasuwa.
Ok, su kafirai ne suka kawo
Na'am.
abinci na zaman makoki.
Wa musulmi. Eh.
A to shi ko musulmi ne, Yanzu ba ɗauka musulmi ma ya rasu, to ina me ya haɗa rasuwan musulmi da dafa abinci? Ba wani alaka. A gidan da aka yi rasuwa ko musulmi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isna'u li ali ja'farin ta'ama, ku yi ma mutanen gidan Ja'far abinci. Yani ku makota shine za ku musu abinci ku tura gidansu, domin yanzu al'amarin da zai shagaltar da su barin dafe-dafe ya zo. To yanzu mu musulmai kuma sai muka koma musulman wannan zamanin ke. Amma ni na tashi tun muna ƙarami 1980s kenan, za ka samu in an yi rasuwa a daɗin ana abinci ne a kawo gidan da aka yi rasuwa. Amma zuwa yanzu kuma a gidan da aka yi rasuwa ne za a dinga abinci ana fitar da shi waje, wai masu zaman makoki. Za ka sha mamaki musamman in mai hali ne ya rasu. Za ka ga ana abinci har da salad ba, har da su farfesu, har da kunu, har da alale da yamma fa. To kaga wannan ɗabi'a ce ta kafirai. To amma shi yanzu yana tambayan halacci ne ko rashin halacci. A sun kawo babu laifin ka ci, tunda ba in sun yanka da sunan wani Allah shine abincin su ya zama haramun. To amma in sun yanka ko kuma sun dafa, tunda ya ce sun dafa dafaffen abinci, abincinsu ba hana ka ci ba. Da wannan babu laifin ka ci. Amma mafifici ka nisanci irin wannan, ko na musulmi ne. An ce ga abinci a ce alhamdulillah, ka tashi ka Allahumma ighfir lahu warhamhu, shike tashi ka tafi. Domin zaman yana sake ƙarfafa, ai wannan ma wane ma da ya rasu an mai irin abu kaza, an sauke buhun shinkafa kaza, to wannan ma in ya rasu sai an sauke. Wannan duka laisa min sunna. Da wannan al-Imam Tartushi al-Maliki yana littafi mai kima, al-Hawadith wal Bid'a. Al-Hawadith wal Bid'a, bidiyoyi. Yace qala ulama'una al-malikiyuna, to malamanmu na malikiya suna cewa at-tasaddi lil aza, zaman dirshan na ta'aziyya, bid'atun wa makruh, bid'a ne. Kuma Ahlus sunna yanzu ba sa yi ne? Kuma littafin babu ne? Ka ce mun babu kawai. Ka kalu, ka ce babu littafin. Maybe yanzu ko daga waya kawai ne bim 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 sai nuna maka shi. Bim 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 kawai. Ka bani minti ɗaya, bim bim bim, khalas. Alhawadi wal bid'a yana nan. Ko kofin shi ma yana nan. Ce qala ulama'una al-malikiyyu. Don ma kaga yawanci malikiyan kaman dai ojoro muke yi. Wasu abubuwan malikiyan muke dan bi, wanda ya mana daidai daidai, wanda bai mana daidai ba kuma sai mu fatali da shi. Wallahu alam. Mu gyara wannan musamman mu musulmai. In an ma mutum rasuwa ba lalle sai an zo an yi zaman me dirshan. Ka zo ka yi ta'aziyya tashi ka tafi. Wallahu alam.
To wannan su iyalan suna da dama su zauna domin karɓar ta'aziyya?
Iyalan shi mamaci. Ok, wannan karatun yana da kyau da an karanto shi a cikin Ahkamul Jana'iz na Muhammad Nasiruddin Albani. Shi ya ce ra'ayin Imamu Shafi'i kawai in an ma mutum rasuwa kawai shi kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an gama, tafi harkanka kawai. Jama'a kaga wannan kaman bai daidai da al'adar mu ba ko? Tafi harkanka. Duk wanda yake so ya ma ta'aziyya, ina ne shagon shi? Ya ce ya tafi shago. To sai ya bi ka canya ma ta'aziyya. To kaga mutanen mu wannan karatun kaman ba za mu gane ba, kuma ba shirya ma mu gane shi ba. A ce kawai an mar rasuwa in tashin tafi, ni na karanta a makaranta kawai in tashin tafi. Eh, kaga mutane ma su ce to ai shi dama yana murnan mutuwan baban shi ne. Eh, mutuwan murnan baban, baka ga ba bai ba damuwa. To wannan din sai ya bi a hankali. Amma da zaka zo masallaci ka dan labe a masallaci, ana gane dai akwai dan damuwa, babu laifi. Ba wai sai lalle a ƙofar gidan ba, ka zo masallaci ka dan huta. Duk wanda yake so ya zo sai ya zo masallaci ke. Sai a dan fara ragewa kaɗan kaɗan. Amma wannan din Ahlus sunna yanzu zai yi wahala wallahi su tabbaka wannan. Kuma ga littafan nan, kaga ba da ya mana wayo duniyar littafai yanzu ba. Ya ce a gashi na rubuce ai, buɗe karanta mana shafi kaza, buɗe karanta fasara me aka rubuta, ce haka ne amma dai mun saba. To abin da aka saba barin shi yana da wahala. To musamman su iyaye mata, in an yi rasuwa Za ka ga yadda suke cincirundo a gidan rasuwa. Wata ma za ta bar gidan mijinta ne kakaf, sai ta taho gidan wa? Gidan rasuwa. Sai ta yi sati a gidan. Su zama mutane kaya. Wani ɗawainiya ne mai yanzu amma mutuwa da abincin da zaka ciyar da mutane ne zaka ji, ko kuma da rasuwan da aka maka ne? Sai ka rasa da wanne ne zaka ji. Sai a fara cewa to yanzu fa babu ti, ba biredi fa, ba kunu fa, yanzu da safe yaya, da rana me za a girka, shinkafa mudu nawa za a ɗora, to babu gas, babu gawayi, babu itace, babu kaza, zuwa da yamma sai ka ga kamar mu ma ɗin mun koma kwaikwayo da su. Allah ya sauwaka. Me kon kowa ya koma gida, in ma za ka zauna koma gida ka ci abincin ka ma, sai can ka dawo. Kama kowa sai ya ɗauko yunwan shi sai ya kawo gidan rasuwa. Irin wannan ɗabi'a ta mu fa, ta ɗabi'an wahala ne wallahi. Aure wahala, suna wahala, mutuwa wahala, komai wahala, komai wahala. Kaga mun zama 'yan wahala ke. Allah ya sa mu dace.
Sai a ƙarshe ake kwamitin da ya tura abin da marayu ke cewa ƙofar dai da har yanzu a buɗe take. Saboda haka to wanda ke da niyyar taimakawa ya ƙoƙari ya kawo abin da ya taimaka. Ana ci gaba da samun taimako daga ɗaiɗaikunmu da kuma ƙungiyoyi daga cikinmu. Saboda haka kuma Allah ya ƙara buɗa mana mu samu ƙarin watan taimakawa. Wannan shi ne abin da kwamiti ya ce a shaida mana. Sannan kuma jibi kar mu manta ran Juma'a insha Allah za a rufe wannan karatu da ake yi, sai kuma lokaci insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina asusun marayu yana buƙatar tallafi, kowa ya ƙoƙari ya ba da abin da zai bayar da ikhlasi. Bi iznillahi ta'ala za mu samu a can. Allah mai girma ɗaukaka ya wuta mana. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya sanya mana a mizani. A har kullum muna miƙa godiya musamman ga shi mai gari Dodo kenan, domin da goyon bayan shi ne duka ake wannan tafsiri. To kaga ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen tabbatar da, domin da ya so zai ce a shi ba haka ba. Ka duba me ya faru a Musa. Da Malam Gero yake tafsiri, to da aka zo aka samu canji, to sai ya zama yaya? Gurin da ake tafsiri malam bai isa ya je gurin ya yi tafsiri ba, sai dai aka koma wani guri can. Yanzu ba dai ana maganan kuma ya zo ya yi tafsiri ban ya rasu ma yi. To kaga kenan in sarki bai ba da haɗin kai ba, musamman masallacin da sarki yake sallah, za a yi tafsirin kuwa? Wallahi ba za a yi ba, sai dai a kawo wani daban. To kaga lalle abin jinjinawa ne, shekaru aru aru abin da ya samu daga gurin yayan shi ya dora a kai ba tare da wa'in wa'in ba. To lalle Allah mai girma ɗaukaka ya saka mai da alkhairi. Kwamitin tafsiri kama daga shi ciyaman da kuma makarraban shi, kuma Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alkhairi. Ba za mu mance da masu masaukanmu guda biyu da iyalansu da suke ta ɗawainiya da mu tsawon shekaru. Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alkhairi. Akwai mutanen gari su ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sadaka ita ce juhudul muqil, ƙoƙarin wanda ba shi da shi. To kaga wanda suke ƙoƙarin nan Allah zai nauyaya musu ma'auni. Sannan kuma da masu ba da dukiyoyin nasu wajen tallafa ma tafiyan tafsiri. Domin da an ce abin da yake allo ne da shi ne za a gudanar, to maybe wani lokacin ba za a samu a yi tafsirin ba ke. Domin za ka samu duka-duka sai a ce dubu ga Abu Musa, nawa nawa za a ce a tafsirin gaba ɗaya?
Tafsiri da allo?
Eh, a allo.
A bai kai 200,000 ba.
Kaga bai kai 200,000 ba. To kaga bai kai kusan rabin kuɗin da za a ce za a tura mana ma tukunna. A ce to alaramma nawa zai ɗan bari a gida? Ka san mata biyu yake da shi ko? Daga ciki na khassasa Alhaji Aliyu, yana daga cikin gaskiya masu ƙoƙari matuƙa. Allah mai girma ɗaukaka ya saka mai da alkhairi, ya ma dukiyan shi albarka, kuma dukiyan ma Allah ya riga ya mata ma albarka. Kuma ba wai kwamitin tafsiri ba kawai, iya da zai iya dai da ikhlasi bi idnillahi ta'ala, nahsibuhu kadhalika wallahu hasibuhu. To Allah mai girma ɗaukaka ya saka mai da alkhairi da duk wanda yake ba da tallafi, imma na aljuhu, akwai kuma wanda su ƙarfi suke sawa, su ne 'yan agaji ke. Eh, 'yan agaji. Musamman 'yan agaji, kaga ina tausaya musu sosai. A ce mutum zai zo gidana tun safe a cikin zafin nan fa, Ni na cikin AC, shi yana waje har zuwa dare. Har yanzu ga ɗan agaji ne yana tsaye ko tun safe har dare. To kaga wannan aikin in ba mai ƙarfin imani ba, tintini ya watsar wallahi. Tunda in an gama tafsirin, salary nawa ake sa musu ne? Dan agaji dama yana da salary ne? Ba shi da ko sisi, sai dai kawai yana da ladan shi a gurin Allah. Su ma lalle muna jinjina musu sosai ayyukan da suke yi. Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu mafificin alkhairi. Allah ya yalwata mana. Allah ya amintar da mu. Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu daga fitintunu ma zahara minha wa ma batan. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya tsare mu daga gushewar ni'imar shi da wahalhalun duniya da na lahira, da firgicin duniya da na lahira. Allah ya tsare mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له